Ni da Ɗan Baba da G Fresh da J Town sun ɗauke ni a nan Kano za mu tafi Abuja. Wallahi muka tsaya, wani bawan Allah a kara makallahu yana tilawa Alƙur'ani. G Fresh ya kalli wannan mutumin ya ce, "Wai fa wannan wai shi ake nufin zai shiga aljanna? Ka kalle shi fa, ya dage sai karanta Qur'ani yake, amma ko sisi bai da, kana bashi naira kaza karɓa zai, yana godiya, a talauci yake." Ya ce amma abin da zai baka mamaki, saboda mutanenmu ba su da hankali, wai wanda ya kera motar nan yake da kuɗi yake cikin ni'ima, wai shine za a ce zai shiga wuta. Billahi lazi a gaba na ya faɗi wannan magana.
Aminu Kilishi, akwai magana ɗaya da ya kamata ma tambaya a kanta. Akwai last video da kuka yi kaman jiya ne akan G-Fresh Alamin Kano State
Wannan ɗan iska yaron kenan.
Duk yanayin da kuka so kuka ce a wani abin da G-Fresh ya ce ya mayar da matarsa. Sai kuka fito kuka yi bidiyo kuka ce wannan zina promax ce, kamar zina ce aka yi mata kwaskwarima.
Kwaskwarima, Dalilin haka, wato ka san shi aure, mu a matsayinmu na musulmi, ba arna ba, ba pagans marasa addini ba, wato yana da girma da daraja da mutunci da kima a wajenmu a addini da al'ada.
Me yasa kuka faɗa haka?
Kuma sanin kanmu ne, duk mutumin da baya kishin iyalinsa, wannan wuta ce makomarsa ma. Saboda haka irin yadda yake fito da matarsa ta tsuke jikinta tana karairaye jiki yana displaying ma duniya, wannan ina tabbatar maka ba aure ba ne ba. Baya kishin matar, ko kuma daman dai ba aure ba ne ba, dole sai ka samu ɗaya a ciki.
To kamar ya ba aure bane?
Wannan Kuma barin gaya maka, a cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana la taqrabu zina. Wannan yana kusantar da zina ne wa al'umma, saboda daga lokacin da ya ɗauko matan nan ya saka ta nan, duwawun yayi can, wannan yayi can, nan ta bankaro can ta bankara, shi kuma ya runguma nan, sai wani sha'awarsa sai ta motsa kuma. Kaga ya kusantar da zina, wanda matarsa ce, shi ya kamata ya killace kayansa. Kuma ina so in tabbatar maka ba za ka rasa a yanzu da za ka bincika waɗanda suke sha'awar matar tasa ba. Ai J Town ya taba faɗa da wani can da yake ta wani anam da amar ne. J Town ya fito ya ce shi sha'awar matar duwawunta yake sha'awa, so yake taba. To kaga duk shi ma Jifa duk ba za ka rasa irin waɗannan da suke sha'awar matar tasa ba. Saboda haka da ya killace ta, ina da aure, kana da aure, ni da kai na yi imani da Allah ba za mu iya yin abin da yake yi ba, ba za mu iya fito da matanmu ba.
Ka san shi wai American guy ne.
Ba America ne, dan iskan Kano ne. Babu ta yadda ya zama abu America, dan iskan Kano ne. Ya ma iya turanci ne? Ai bai ma iya ko turanci, ƙarya ne bai iya. Ka ce wa G Fresh ya zauna ya maka interview yadda muke interview nan, ko ta turanci da shi ta minti 1, wala ba zai iya ba, ƙarya ce.
To yanzu auren da yake, kaga ya ce ya da matarsa. Kuma mun ji raɗe raɗe a comment section suna cewa ai saki uku ya mata. Wai ya ce wai ya goge ɗaya.
To ai wato ka san shi jahilci wato ya fi hauka ciwo. G Fresh, ka yi wa matar ka saki, ka ce wai ka goge shi ta inda ka tura shi. Ba kai ka san wannan ya fi tinkiya hauka ma. Ai da shi da dabba ba su da wata maraba.
Gani ba wai.
A'a, shi fa ya ce na tura miki saki, na ce amma kuma na goge ɗaya. Sai fa da aka zauna fa ana magana kayya aka yi, ya ce ai ya goge ɗaya. Ta fa ga sakin, ta ga komai, amma ya ce wai ya yi deleting ɗin guda ɗaya ta WhatsApp.
One by one ya tura ni.
An ce yayi na farko, sannan ya ce kuma sauran na tura miki ta WhatsApp, amma ya da ya goge ɗaya. Kaga sauran biyu ya tura kenan, sai ya goge ɗaya, saura ɗaya kenan yanzu a maganarsa.
Eh to.
Saboda haka yayi kai da ka saba ganin an yi wannan wautar. Mu dai tun iyaye da kakanni musulmi ne mu, mun yi karatun littattafai na addini, mun zauna a gaban malamai, mun ji tafsiri a rediyo, mun ji a ina ne, babu wani taɓa gama ana deleting ɗin saki. Sakin nan ta ko da wasa ka ayyana.
Wayan kai guda uku in aka zauna.
To ai shi daban-daban yayi, ka gani yayi na ɗaya farko. Bayan da rigima ta yi rugun tsimi, aka zo ana ba shi haƙuri, ya ce kai na ma sake sakinta, na tura mata shi ta wasa. Yarinya ta yi kuka, suka fito suna ta bala'i a social media. Da aka zo aka ya ce ya goge ɗaya.
To yanzu wani shawara zaka ba G Fresh da shi da?
A ya ci gaba da zaman sa dan iska. Iyayensa tunda ba su iya bashi tarbiya ba, mu su waye za mu bashi tarbiya?
Wai shawara ai.
A ai G Fresh baya mutumin da kake gaya masa Allah yana ƙaryata ayoyin Allah. Bari in gaya maka, wallahi wannan a gabana akai. Da ni da Ɗan Baba da G Fresh da J Town sun ɗauke ni a nan Kano za mu tafi Abuja.
Wallahi muka tsaya, wani bawan Allah a karamakallahu yana tilawa Alƙur'ani. G Fresh ya kalli wannan mutumin ya ce, wai fa wannan wai shi ake nufin zai shiga aljanna. Ka kalle shi fa, ya dage sai karanta Qur'ani yake, amma ko sisi bai da. Kana bashi naira kaza karɓa zai, yana godiya. A talauci yake. Ya ce amma abin da zai baka mamaki, saboda mutanenmu ba su da hankali, wai wanda ya kera motar nan yake da kuɗi yake cikin ni'ima, wai shine za a ce zai shiga wuta. Billahi lazi a gaba na ya faɗi wannan magana. Ba kai kasan jahili ne ai wannan ai. Baka ma buƙatar ma ka bashi shawara. Ka bar shi kawai su gamu da Allah, duk yadda Allah ya ga dama ya masa.
Muna godiya da amsa gayyatar mu. Kun tattara mu da Aminu da Kilishi daga bakin kasho. Za mu ci gaba da kawo muku manyan baki. Muna godiya.
Shinko Multimedia.